Yan uwa musulmi, wannan huɗu ba dai taƙaice tana kiran yan uwa cewa mu yi ƙoƙari mu zama masu godiya Allah, mu yi ƙoƙari mu zama masu hankuri da yanayin da muka samu kanmu, mu yi ƙoƙari mu zama masu kama bakunan mu daga zage-zage, musamman zagin shugabanni, musamman cutar da yan uwanmu wajen gulmace-gulmace. Mu wa Allah godiya, mu tuba ga Allah, sai Allah ta'ala ba mu sauƙi.
Wani muka saɓanin gari da ganin wani ya samu, to ne kullum cikin bala'i yake.
Allah ta'ala
Allah ta'ala shi kare. Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ba ya tsara wannan rayuwar, ya ce kowa ya haƙuri da
halin da ya samu kainai, kowa ya hankuri da abin da muka bashi na arziki, kowa ya wadata da abin da a hannun shi. Don mi? Saboda ta duniyar gaba ɗaya ƙawa ce. In ka duba, saboda ƙawa ce, saboda ɗan lokaci ne na wato haskakawa. In ka tambaye kanka, masu tahiya ba su dawowa, ina shugabanninmu na harko, ina masu arzikinmu, ina matsatanmu da an kai, wato matsata su ne kahiran duniya, ina masu izza a duniya, duka wasu wuce ba su dawo ba a yanzu. Duk wani wanda ya kuɗi, ka tun daga Fir'auna, in mulki ne ko ina yake, ka faro ka ɗauko Samudawa da Adawa, ka ɗauko dukkanin wasu matsata na duniya. Allah da ya gama ba da tarihi gaba ɗaya, sai Allah ta to a tambaya al'umma ta Annabi Muhammad, fa hal tara lahum min baqiya, cikin wa'annan matsata akwai wanda ya rage? Babu. To wannan ibra ce, lurawa ce cewa ka gane, ka bi Allah, ka gode ma abin da Allah ta'ala baka, ka hanko da yanayin sai Allah ta'ala ya taimake ka. Yan uwa musulmi, mu sani wannan godiya Allah da hankuri da yanayi daga ciki shina cikin babban ayyuka na alkhairi. Subhanahu wa ta'ala shina cewa daga cikin mutane masu imani akwai masu cewa Allah mu dai ka ba mu kyakkyawa a duniya, lahira ma kyakkyawa, su suna nan tsaka-tsaka. Amma kame wannan Allah ba mu labarin wasu masu cewa Allah duniya kawai. Kame wannan aya a suratul Baqara, Allah ba mu labarin wasu cewa rabbana atina fid dunya hasana wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Su suna cewa kai Allah mu yan duniya ne, Allah kai a ba mu duniya, mu yi manyan gidaje, mu yi manyan motoci, manyan mata, shikenan. Allah ta to irin waɗanda in mun ba su, wa ma lahu fil akhirati min khalaq, lahira zero za su tashi. Allah ta'ala ya kare mu. Yan uwa musulmi, mu sani godiya Allah da hankuri da abin da Allah ta'ala baka shina cikin abin da ke sa ɗan adam ya gama da duniya lahiya, shina cikin abin da kama ɗan adam babban rabo. Ya inganta hadisi na Abdullahi bin Amru yake cewa mai tsiya da aminci Allah ya ce lalle ya samu babban rabo wanda ya musu, wato wanda ya mika wuya ga Allah, Allah ta'ala ya bashi hankuri da abin da Allah ta'ala ya bashi kuma ya bashi godiya. Yan uwa musulmi, mai tsiya da aminci Allah ya ba mu labari a wani hadisi cewa wanda adda godiyar zuci lalle zai samu rayuwa mai kyawu. Ya inganta daga Fudala bin Ubaid al-Ansari ce mai tsiya da aminci Allah na cewa wato rayuwa mai daɗi ta tabbata ga wanda an gashe zuwa ga musulunci kuma ya kasance yana haƙuri, yana godiya Allah, yana kafa kafa da abin da Allah ta'ala bashi. Shi ba zai ƙarya ba, shi ba zai cuci kowa ba saboda rashin, wato saboda tunanin ya samu. Yan uwa musulmi, mu sani godiya Allah da hankuri da abin da Allah ta'ala ya baka shi na cikin abin da kamar da adam arziki, yana cikin abin da sa da samu arziki na duniya ko mutu da imani. Ya inganta hadisi na Abu Huraira yake cewa mai tsiya da aminci Allah ya ce wa zai min riko da abubuwan nan guda biyar, shi ya aiki da suwa ko kuma ya sanar da wani ya aiki da suwa. Sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq. Shele a cikin masallaci, sahabbai suna zanne, ya ce cikin kunnan wa zan faɗa ma abubuwa guda biyar, in faɗa mai abubuwan nan guda biyar ya je ya aiki da suwa, ko ma bayan aiki da su kuma ya sanar da al'umma su ma su yi aiki da suwa. Sai Abu Huraira ya tashi ce ya Rasulullahi zan iya. Sai mai tsaya da aminci Allah ya riƙa hannun shi, sai kidan ya biya ce kidan ya ce na ɗaya, ittaqil maharima takun abadan nasi, ka ji tsoron abin da ke haramun ne. In mun ga ce haramun ba sai kuɗi ba, duk abin da ke haramun ne, dukiya haram, aikin haram, duka wannan ya shigo ciki. In ka san abu Allah ta'ala ya haramta shi, ka nisance shi. In ka san kuɗi ba na halal ba ne, ka nisance su. Manzo Allah sai ka zama mahi bautan mutane, kai ne afdalu maza a'badun nas, a'bad ismun abun tafdil ne, kai ne mahi ingancin bauta na mutane. A wannan hadisi ma ke cewa kenan mai cin haram shi na bauta Allah, shi ne kawai yana bauta ne, bai cikin wannan ƙaga masu first class masu bauta.
Mai cutar jama'a shina bauta bai cikin bayan Allah da first class masu bauta Allah. Amma wanda ya nisanci haramun, bai aikata haramun, sannan bai cin haramun, to shine ƙololuwar daraja na bayan Allah. Allah ta'ala ya samu a cikin su. Yace na biyu, warda bima qasama Allahu laka takun aghnan nas. Ka yarda abin da Allah ta'ala ya baka sai kai kowa wadata. In Allah ta'ala baka naira 2,000, ya ba wani dan uwanka naira miliyan 2, to kai da naka 2,000, sai Allah ya sa maka wadata a cikin wannan 2,000, sai ka zama mahi wadatan mutane. Kun ga wannan shawara ce mai tsayar da aminci Allah ko umarni? Umarni ne, umarni ne. Dan adam mai son gama lahiya to zai ƙoƙari ya yarda da abin da Allah ta'ala bashi na arziki ko matsayi, shikenan. Suka ce shi na cikin ma'anar wannan hadisi kuma in Allah ya ba wani matsayi kuma ka yaƙe shi fa. Allah ya ba dan uwanka matsayi, ka ce yanzu ka wani ni ina na hi shi kaza, ni a bashi ba a ba, ai ina ai ba za a zanna lahiya ba. Suka ce ko baka yaki da hadisin ba. Ko da ƙaramin ka ne Allah ta'ala ɗauko bai ba matsayi, matsayinka na wanda mabi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ka yadda Allah ya bashi sai ka zama mai wadatar mutane. Yace na uku shine wasan ila jarika takun mu'minan, ka kyauta maƙwabcinka, maƙwabtaka ta gida, maƙwabtaka ta masallaci, maƙwabtaka ta ofis, ka kyautata mashi, sai mu za ka wato za ka koma mumini. Ka kyauta ma makwabcinka, in maƙwabtaka ta kama ko shiga mota ne, in ka kyauta mashi mazala to kai mumini ne. Shi yasa wani hadisi ne mai tsaya da aminci Allah ya ban tsoro, mai tsaya da aminci cewa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, har sau uku. Yace ba mai imani ba ne, ba mai imani ba ne, ba mai imani ba ne. Sai suka ce ko ya tabi ya hasara. Wani ne ya Rasulullah? Ce man la yu'minu jaruhu bawa'iqahu, duk wanda makwabcin shi bai amince ma ɗabi'un shi ba, makwabcinka na jin tsoron sharrin ka, to kai ba mai imani ba ne. Kaga wannan zai gwada mana kenan mu'amala a rayuwa tana da muhimmanci jama'a. Akwai wani hadisi irin wannan ko, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Al-muslim, al manzo Allah ya faɗi al-muslim, musulmi na ƙwarai, don Allah mu'arraf ci, musulmi sananne na ƙwarai wanda za a kira musulmi shine man salimal muslimuna, wanda musulmi suka tsira daga gare shi, daga sharrin shi, min lisanihi, daga sharrin harshen shi, wa yadihi, da kuma hannun shi. Ba zai gulma kowa ba, ba zai ma kowa ƙazahi ba, sannan ba zai sa hannu ya rubuta ma kowa sharri ba. In ji wa in ji Annabi Muhammad. Kenan muka ɗauko wannan hadisi muka ce mu ɗabbaƙa shi, mu apply ɗin shi a rayuwar mu a yanzu. Kenan duk wanda ke wa wani sharri ba musulmin ƙwarai ba ne, mai ma wani ƙazahi ba musulmin ƙwarai ba ne. Kenan in mun gane haka sai mu yi, sai mu gyara duk mu zama musulmin ƙwarai. Allah ta'ala ya samu zanna ƙwarai. Nabi sai mu tsaya da aminci Allah ya ce wa hibba lin nasi ma tuhibbu li nafsika, ka soma al'umman musulmi abun da ke soma kanka. In kana son samun alkhairi ka so makwabcinka ya samu, in kana son samun alkhairi ka so dan uwanka ya samu. Takun musulman, sai ka zama musulmin ƙwarai. Amma ka ce kai kaɗai za ka samu, kana baƙin ciki wani ya samu, so to wannan ba sifa ce ta musulmin ƙwarai ba, ba sifa ce ta mabiyan Annabi Muhammad ba. Amma musulmin ƙwarai mabiyan Annabi Muhammad to shine wanda yana so in ya samu alkhairi dan uwan shi musulmi ya mi ya samu. Suka ce kai in ma dan uwan shi ya samu bai samu, shi zai murna ne. Wannan shine abin da aka yantar da mu ba. Na biyar ya ce shine wala tuksiru dhahik, kakka yawaita dariya. Duk inda ka zanna ta kana dariya kyakkyawa. Sai mai tsere mu cike cewa yawan dariya shi na kashe zuciya. Yawan dariya, ka zanna kana ta kyartar dariya ko ta keta, wani ma ƙarya zai zo don a yi dariya. Suka ce to wannan bai cikin sifa ta musulmi, bai cikin sifan mumini. Ba laihi ba ne kai murmushi don sarƙa ne ga ƴan uwanka musulmi. Ba laihi ba ne abin da ya kama ka yi tsakaninka da musulmi. To amma shi ma mahi alkhairin da yadda za ka shi ne tsakaninka da iyalanka, in ji malamai. Tsakaninka da hajiya in ka koma gida, Ku yi labari, a yi dariya, a yi murmushi. Suka ce to wannan ce mai alkhairin dariya. Allah ta'ala ka samu dace. Yan uwa musulmi, duk wannan dai mu shike gwada muna, ana gwada muna shine qana'a, godiya Allah, hankuri da abin da Allah ta'ala ya baka, shina cikin ɗabi'u na ƙwarai waɗanda mai tsira da aminci Allah kan da mu. Yan uwa musulmi, shina cikin addu'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kullum shi addu'a ya kai, Allahumma ij'al rizqa ali Muhammadin quta. Allah ka sanya wato abincin gidan mai tsira da aminci Allah daidai wa daidai, shi bai yawa ba kuma sannan ba a. Na sha haɗa wani hadisi ne wanda Imam Tirmidhi ya rawaito ko hadisin da yankan hujja ne ga musulmi yanzu. Sai da Aisha radiyallahu anha ta rawaito cewa ba a taɓa aza abinci jere kwana uku kullum sai an gidan mai tsira da aminci Allah ba tun da an kai aiko shi ya koma ga Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai fa yanzu wani in yau ba aza ba da sahi, za aza da rana, za aza da dare, in an kai musu ɗaya ya fara kuka kenan. In ba Allah sai je musu yana zagin shugabanni, wanda musiba ce, musiba ce. Duk abin da za kai shugabanka ko na unguwa ko na gari ko na ofis ko na ƙasa, kakka yadda ka jefa kalmar zagi gare shi. Wannan musiba in ta juyo ba za su tsaya gare ka waɗai ba. Da kai wa musulmi, mu san cewa mu muna da doka, al'umma mai ta mai tsiya da aminci Allah. Allah ta'ala saka mana challenge cikin Alƙur'ani, afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Allah ta kuna tsammani mu halitta ku haka nan kawai babu doka babu wani ka'ida, sannan kuna tsammani ba za ku koma wajen mu ba? To akwai doka. In ka ji wani abu an ce shugaba, kai kalle yanayinka tsakaninka da iyalanka, ka kai 100%. Kuma shine adalci ba? Ai mai tsaya da mace ce mai iyali shugaba ne iyalin shi ko? To in kaga shugaba ya kasa, kai kalli tsakaninka da iyalinka, tsakaninka da Allah, ka kai 100%. Sai kai ma shugabanni adalci. Allah ta'ala ya samu dace. Yan uwa musulmi, an tambayi Hassan al-Basri cewa menene sirrin gudun duniyarka? Imam Hassan al-Basri, Allah ya kanshi da rahama, yace sab abu, yace sun ga irin zuhudin shi da irin gudun duniyar shi, suka ce ba mu labari. Yace na riga na san arzikin da Allah ya bani duk duniya ba mai cin shi. Abinda an ka rubuta maka duk duniya in ya kai tana, wallahi kai zaka cin shi. Yace don haka sai zuciya ta nasu, ban kallon na kowa. Yace sanin na san aikin da Allah wato ya wajabta mini na in yi sallah, in yi azumi, in yi gaskiya, in yi mu'amala ƙwarai, ba mai min wannan aikin. Daga sai ni shagaltu da wannan aikin. Yanzu inda za mu shagaltu da ayyukan da a wajibin mu, koyon sallah, koyon karatun Qur'ani, koyon hadisin mai tsaya da aminci Allah, koyon tauhidi, don Allah ina magana zagi mutane gulma. Yan uwa musulmi, so mu sani lalle wato kana'a ko godiya Allah da hankuri da abin da Allah ta'ala baka shina cikin abin da za a jarabta dan adam. Mahi musibar jarrabawa shine kuma bai da ita. Shi yasa malaka cewa sai da ka gane baka wa Allah godiya ko kana yawan kuka, to kai gaugawa koma ga Allah ka tuba, kai nemi Allah ta'ala ya canza maka wannan rayuwar ta kuka. Allah ta'ala shi kare mu. Yan uwa musulmi, mu sani akwai abubuwan da ɗan adam in ya kalle su zai koma ya gode ma Allah ga abin da Allah ya bashi. Abu na shi da musulmi ya san cewa rai idan bata gode ma Allah ba, to wannan shine sabab dalili na musiba ko wace iri ga ɗan adam. Kuka da ƙarya, Allah ya maka falala, Allah ya ruha maka asiri, ka dawo kana kuka mai uwanka, kana cewa ba kada, to wannan shine asalin kowace musiba. Suka ce abu na biyu shine ɗan adam ya sani duk abin da Allah ta'ala rubuta mashi, to ya sani ba wanda ya saya canza wannan abu sai Allah subhanahu ta'ala. Kamar yadda mutuwar da an ka rubuta maka ba mai ɗauke maka ita, ko akwai shi? Duk ƙayyar mutum a duniya, duk son shi da kai, bai cewa wani ta na ɗauke maka mutuwa ko? Hatta da masu 419 waliyantaka, ka wanda zai ce ta na ɗauke ma mutuwa, sai da ta na ɗauke maka, amma dai mutuwa ita mi Allah ya mai zuri ko wa sawwal mauta bainal khalqi turran fa kulluhum raha'inu. Yace mun sanya mutuwa tsakanin bayi daidai, kowa zai mutu, kowane abun wato karewa ne. Don haka suka ce wajibi da ya kiyaye Allah.
ga maganganun shi, ka kiyaye Allah a ayyukanka, ka kiyaye Allah a duk wata hulɗar zaka ta rayuwa. Yan uwa musulmi, shina cikin abun da ɗan adam zai sa zan mai godiya, ya wato ɗabbaka hadisi na mai tsira da aminci Allah. Yake cewa ma Abu Huraira, ya ce kullun ana so kalli wanda a ƙasa gare ka, ka kalli wanda a sama gare ka. Kullun musulmi in yana son ya zama mai daidaituwa ga rayuwa, to kalli na ƙasa gare shi. Ko abu kai ne, in wane ya sama, ƙyale shi ya sama, Allah kai shi, ya mai fata alkhairi. Wa za kallo matsayin ma'auninka na ƙasa? Duk abin da ka samu akwai wanda bai samu iri ne ba yau. Kamar duk abin da ka rasa akwai wanda ya rasa hiye da wato hiye da wannan. To in ka yi wannan, ka ba kanka hutu, kuma za ka samu sauƙin rayuwa. Allah ta Allah ka ba mu sauƙin rayuwa. Suka ce abu na ƙarshe shine ɗan adam ya san cewa arzikin shi da an ka rubuta mashi, komi ta daɗe ba zai mutu ba sai ya canye shi. Da hadisi ne mai tsaya da amincin Allah, da aka halicce ka kame ai komi, sai da aka ce bi katibi rizqihi wa ajalihi, sai da aka fara rubuta arzikin da zaka samu, da abin da zaka zama na mukami, ko abin da zaka zama na matsala, ko abin da zaka samu, an ga ce dan aljanna ko dan wuta ne. So to ba magana kai hassada ko kai hada da wani ko ka mai sharri, a ka gode abin da Allah ta'ala ya baka. Allah ta'ala ka ba mu iko godiya. Yan uwa musulmi, wannan huɗu ba dai taƙaice tana kiran yan uwa cewa mu yi ƙoƙari mu zama masu godiya Allah, mu yi ƙoƙari mu zama masu hankuri da yanayin da muka samu kanmu, mu yi ƙoƙari mu zama masu kama bakunan mu daga zage-zage, musamman zagin shugabanni, musamman cutar da yan uwanmu wajen gulmace-gulmace. Mu wa Allah godiya, mu tuba ga Allah, sai Allah ta'ala ba mu sauƙi. Allah ta'ala ka ba mu sauƙi gaba ɗaya. Inna Allah ta'ala ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allah al-'azim al-jalil yadhkurukum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa aqimus salah.